Za mu yi darasi na 21 a cikin wannan littafi mai suna Rabon Gado a Tsarin Shari'a. Za kuma mu tashi kuma shafi na 37 daidai, walici ko jibintan al'amari. Idan masu bibiyan ba su manta ba, muna magana ne akan sababai waɗanda suke sawa a yi gado, sababai wanda yake gabaki ɗayan al'umma musulmi sun hada a kai. Mun bayani sababi na farko da yake sawa a yi gado shine wato a kusanci, yan uwantaka, jini tsakanin wanda ya rasu da wanda za a gada da wanda zai yi gado, shine wanda ya rasu da wanda kuma yake raye. Sababi na biyu kuma shine auratayya, miji yana gadan mata, mace tana gadan miji. Wanda shine sababi guda biyu masu ƙarfi. To sai kuma sababi na uku shine wanda a halin yanzu kusan babu shi, amma dai shari'a ta tabbatar da shi, shine walici ko jibintar al'amari. Ma'ana me walici? Idan mutum yana da bawa sai ya yanta wannan bawa, to sai wannan bawan ya rasu, to idan babu wanda zai gaje shi, to wannan wanda ya yanta shi ɗin nan shi zai gaje shi. In baya nan, ‘ya'yansa, in namiji ne, banda mace. Ita mace tana gado da walici ne akan kanta. Ko kuma wanda ya rasu ɗin nan yana da magadan, amma masu gado da farali ne, kuma dukiya ta yi ragowa, to babu wani asibi daga cikin ‘yan uwa, to shi wannan wanda ya yanta bawan nan sai ya zo ya yi. To wannan shine walici, gado da walici shine jibinta al'amari. To shine na ukun da ake yin gado ijma'in malamai. Su ne sababai wanda aka yi ijma'i, wanda in mun gama za mu yi sababai wanda yake akwai ɗan saɓani a kai. To ga abin da malami yake, ga abin da ake cewa a littafin gado da walici shine idan mutum ya yanta bawansa, to ya zama waliyin wannan bawan. Ana kiran wanda ya yanta bawan maulal a'ala, wanda ya yanta bawan sunansa maulal a'ala, wato majibanci maɗaukaki. Shi kuma bawan da aka yanta ya zama maulal asfali, wato majibanci na ƙasa. Idan bawan da aka yanta ya rasu ya bar dukiya, kuma ba shi da wani mai gadonsa, to sai wanda ya yanta shi ya gaje duk dukiyarsa. Ko kuma akwai magadan amma masu gado da farali ne, ba su iya cinye dukiyar ba, to abin da ya yi ragowa sai a bawa ubangidan da ya yanta shi ɗin. Abin nufi a taƙaice, wanda ya yanta bawa yana gadar wanda ya yantar, wanda ya yanta bawa yana gadar wanda ya yantar ɗin gado da asibiti, idan babu makusanta masu yin gado da asibiti. Malamai sun haɗa akan haka saboda hadisan da ya gabata, faɗin Annabi: "Innamal wala'u liman a'ta." Lalle walicci yana ga wanda ya yantar. Mun bayanin wannan hadisin a baya. Hadisi mursali daga Al-Hasan cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutum, sai ya ce: "Haƙiƙa ni na saye shi na kuma yanta shi, me kake gani game da dukiyarsa?" Sai Annabi ya ce: "In mata walam yada' warithan falaka maluhu." Ma'ana, idan ya mutu bai bar wani mai gado ba, to dukiyarsa taka ce, in bai bar wani mai gado ba. Ga kuma hadisin yar Hamza, wato ma'ana Hamza ibn Abdul Muttalib, ya gabata a hadisan da muka kawo da suke magana akan gado, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata gadon yantaccen bawanta. In an duba shafi na 23 a baya, za a ga cikakken hadisi. Idan wanda ya yanta bawa a ba ya da rai, ‘ya'yansa maza ko ‘yan uwansa maza su suke da haƙƙin walici, sai su tsaya a matsayinsa.
Mutum ne dai ‘yanta bawa, to shi ma ba ya mutu, to bawan nan sai ya rasu, ba mai gadansa. To ta ce to a ina ‘ya'yan wanda ya ‘yanta shi? Ba sa nan. Ina ‘yan uwansa maza? Su za su yi gado. Gado da walici, wato maza ne suke yi, suke gadar, suke bin, suke gadar wanda ya yanta bawa in baya. Amma mace sai dai ta yi gado da kanta. Mata, to ga bayanin ma, ba sa yin gado da walici sai abin da suka yanta da kansu. Idan mace ta yanta bawa, walicinsa da na 'ya'yansa nata ne. Ma'ana in ya mutu ba shi da magaji, sai ta gada, kamar yadda 'yar Sayyidina Hamza ta gaji da bawanta ya rasu ya bar 'yarsa, Annabi ya bawa 'yar tasa rabin dukiya, shine faralinta, rabin kuma aka bawa 'yar Hamza domin ta yanta shi. Hakan nan kuma idan 'ya'yansa ma suka mutu ko ɗansa ya mutu ba shi da mai gado, to shi ma za ta gada. Amma ba za ta yi walicin bawan da mahaifinta ya yanta shi ba, sai dai makusanci namiji mai yin asibci da kansa. An rabato cewa Aliyu dan Abi Talib da Umar dan Khattabi da Zaid dan Sabit radiyallahu anhu, dukkansu ba sa gadar wa mata walicci sai walicci wanda suka yanta da kansu. Bawan da aka yanta baya gadar ubangidansa da ya yanta shi a gurin mafiya yawan malamai, domin shi aka yi wa gata, ba shi ne ya yi ba, kuma babu wata hujja a bar dogaro kan haka. To a duba hashiya, a hashiya 80 kenan ko? Yace a wajen wasu malamai suna ganin shi ma bawan da aka yanta zai iya gadon wanda ya yanta shi idan ba shi da magada, saboda hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa wani mutum ya rasu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai bar wani mai gadonsa ba sai bawansa da ya yanta shi, sai Annabi ya bashi gadonsa. Hadisi yana nan a Tirmidhi, sai dai hadisin yana da rauni, shi yasa wasu malam ba sa riko da shi. To wannan, daga wannan mun gama magana akan sababban gado wanda aka haɗu a kai. To sai ɓangare na biyu, sababan gado da aka yi saɓani a kansu. Su wayannan sababan gado da aka yi saɓani a kansu guda huɗu ne, amma kamun mu faɗe su mutane su fahimta. Wayannan sababan gado guda hudun cewa ake wai in babu wancan sababan guda uku, mutum ne ya rasu babu wancan sababan ko ɗaya guda uku, to wayannan sababan guda huɗu za su yi aiki ko ba za su yi aiki ba? An fahimta? Amma mutum ya mutu yana da magada, ka ce za ka haɗe daga cikin wayannan, ba malamin da ya faru wannan. Wasu sababai ne guda huɗu, ana ganin idan mutum ba shi da gado wannan za su gaje shi ko ba za su gaje shi ba. Daga ciki akwai baitul mali. Mutum ne ya rasu bai ba kowa ba, to yaya baitul mali za a dibi wannan dukiyar ta zama wata baitul mali? Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine kula yarjejeniya wanda ake a jahiliya. Mutum ya ce idan na mutu jini na jininka ne, in na mutu ka gaje ni, in ka mutu ka gaje na gaje ka. Wanda ake cewa idan mutum ya mutu ba shi da kowa, za a yi amfani da wannan ka'idar? To kaji na biyu kenan. Ta da cewa magana mafi inganci ba za a yi amfani da wannan ka'idar ba. Abu na uku shine gadon wanda ya musulunta. Mutum ne ya musulunta a hannunka, to da ya musulunta Allah ya kaddara da ya zo ya rasu ba a san kowa nasa ba. To shin wanda ya musulunta a hannunsa, tunda yi masa baiwa, za a ba shi gadonsa? Wannan shine. Sai kuma na huɗu, gadon ɗan tsintuwa. Mutum ne ka tsince shi, kare ne shi, ka tsince shi, kamar inda yake faruwa yanzu, a ce an samu wani jariri an yadda shi a hanya, aka zo aka ɗauke shi, ya zo ya girma. Kaga wannan kai ma ka san ba shi da yan uwa. To bayan ya zo kare ne shi ya mutu, to kuma ya bar dukiya, wa za a ba dukiya? To shine wanda ya ne wanda ya tsince shi. To yawa, to shi to wayannan su ne guda huɗu. A bisa shi aka yi saɓani, kowace akwai gaba Wanda kamar misali kamar ɗan tsintuwan nan, akwai sa ganin a'a, sai dai a kai baitul mali. Wani ce a'a, babu baitul mali, ga baitul malinsa shi da ya rene shi. To shine galibi to dan saɓani kenan, dukiyar nan ina za a kai da ita? To shine wayannan sababan su ne yake cewa sababan gado da aka yi saɓani a kansu. Na ɗaya, ta fuskar musulunci, ma'ana ka gaji mutum dan ɗan wanka ne musulmi, shine baitul mali. Shin idan mutum ya rasu ba shi da magada, ko kuma wani abu ya yi saura bayan masu farali sun samu rabansu, babu kuma mai asibiti, za a kai wannan dukiya baitul mali ne akan sun gaji mamaci ta dangantakar addini ko kuwa? A wajen Malikiya suna tabbatar da gadon baitul mali, saboda haka sai a kai wannan dukiyar baitul mali, ba za a yi arraddu ba. Ma'ana idan masu farali bi cinye dukiya ba, ba za a ce a mai musu da ragowar ba, ba za kuma a ba wa 'yan uwa da ake kira su zawul arhami ba. Idan mutum ya mutu ba shi da 'yan uwa na gado, su 'yan uwa ba sa gado, su ne zawul arhami. To su Imam Malik ina ganin a kai baitul mali ya fi a ce a yi raddu ko a ba zawul arhami. Sai ce a mazhabin Shafi'iyya, idan ana tafi da baitul mali akan ka'idar musulunci da tsari na adalci, to sai a ba wa baitul mali gado. Idan kuwa ba a tafi da shi akan ka'ida da tsari, ba za a kai ba. Amma Hanafiya da Hambaliya suna ganin a kowane hali ba za a ba wa baitul mali gado ba, saboda rashin dalili akan haka, sai dai a yi arraddu. Suna ganin ko da baitul malin akwai shi kuma mai tsari irin wanda manzon Allah yake so, to ko da akwai irin wannan, a'a, sai a yi arraddu ya fi a ba baitul mali, a ba wa zawul arhami, ko kuma a ba wa ɗan wasu zawul arhami gado, saboda dalilai akan haka. To a duba shafi na a hashiya 81 na shekarun bayani zai zo a gurin arraddu. Akwai babi na arraddu da gadon zawul arhami. Kuma a yanzu saboda rashin baitul mali, duk malamai suna yin gado da arraddu da gadon zawul arhami, kuma shine abin dogaro a Malikiya. Ma'ana Malikiya ma da take cewa a gabatar da baitul mali akan ayi raddu ko zawul arham, wannan a yanzu dukkanin Malikawa da suke a yanzu da suka zo bayan karni na uku sun tabbatar kan cewa gwanda a yi arraddu a babu zawul arhami, saboda baitul malin ma babu shi ma yanzu, amma akwai shi ma ba akan tsarin shari'ar musulunci ba. Amma bayani akan wannan arraddu, a yi arraddu ya fi akan zawul arhami, ya fi akan akai baitul mali, a bawa zawul arhami ya fi akai baitul mali. Akwai babi guda da zai zo yi wannan bayani. Nan abin da ya kawo bayani ne akan cewa a baitul mali yana yin gado. To sai saɓani na biyu, kulla kawance da yarjejeniya. Shine mutum ya kulla abota da wani cewar jinina da jininka ɗaya ne, zaka gaje ni, zan gaje ka. Wasu malaman suka ce idan mutum ya mutu ba shi da magaji, to idan akwai wanda suka yi irin wannan alkawarin sai ya gaje shi. Amma magana mai inganci ita ce shari'ar musulunci ta soke irin wannan gada da ake yin su tun a jahiliya, kafin a saukar da ayoyin da suke bayanin masu yin gado. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bayar da gadon wani ta irin wannan sababi ba. Shi yasa mafiya yawan malamai suka hana yin gado ta wannan hanya. Na uku, gadon wanda ya musulunta. Idan mutum ya musulunta a hannun wani musulmi, sai mutumin ya rasu kuma ba shi da magada, ba shi da ‘yan uwa, ba shi da ‘yan uwa, ma'ana ‘yan uwa na koda ba masu yin gado ba. Wasu malamai suna ganin wanda ya musuluntar da shi, shi ya cancanci ya gaje shi, domin shi yake da baiwa mai ƙarfi a kansa. Saboda hadisin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa menene hukuncin shari'a ga mutumin da ya musulunta a hannun wani musulmi, sai manzon Allah ya ce huwa aulan nasi bi mahayahu wa mamatihi. Kuma hadisi ne ingantacce. Ma'ana shi ne mafi cancantan mutane da ya yi walicinsa a rayuwarsa da mutuwarsa. Walici a mutuwa kuwa ya haɗar da gado da waninsa.
Shi sa magana mafi inganci, in dai babu magana, babu wanda dama a cikin wannan guda biyun, kusan malamai sun yi rinjaye, in dai mutum ba shi da mai gado kuma an samu wanda shi ba shi musulunci, to lalle ya karɓi dukiyarsa, saboda wannan hadisi, huwa aulan nasi. Haka nan kuma wannan uku na hudun da za mu faɗa, mutumin da ya reni wani ya tsince shi, to in ya mutu ya gaje shi. Amma wasu malamai kamar Imamu Malik da Imamu Shafi ba sa tabbatar da gado ta wannan hanya. To sai na ƙarshe, gadon ɗan tsintuwa. Yaron da aka tsinta har ya girma, Allah ya yi masa rasuwa, ba a kuma san ‘yan uwansa ba, to wanda ya rene shi, shi ya kamata ya gaje shi. Wasu malamai ba sa tabbatar da gado ta wannan hanya, domin ɗan tsintuwa sun ce ba bawa ba ne, saboda haka a gurinsu sai dai a kai dukiyar baitulmali. Amma malamai da dama suna ganin wanda ya rene ɗan tsintuwa yana da haƙƙin ya gaje shi, matuƙar ba shi da magada ko ‘yan uwansa, saboda hadisin da Imamu Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito daga Wasila ɗan Asqa radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce almar'atu tahudu thalatha mawaritha atiqaha wala qitaha wa waladaha alladhi la'anat alaihi. Mace tana rabauta da gado uku: yantaccen bawanta za ta gaje shi, da wanda ta tsince shi ta rene shi za ta gaje shi, da kuma ɗanta da ta yi li'ani a kansa. Kaga wanda ta rene shi ta tsince shi, annabi ya tabbatar da gadon wanda aka tsinta. Malaman da ba sa tabbatar da gadon wanda aka musulunta a hannunsa da gadon wanda ya tsinci yaro ya rene shi, suna ganin gadon su sai dai baitulmalin musulmi. A wannan zamanin da babu baitulmali, hakan ya tabbatar da bayar da gadon waɗannan ga waɗanda suka yi musu wannan babbai baiwa da ni'ima. Ma'ana yanzu ba ma sabanin, ba ma saɓani. Idan mutum ya musulunta, dama abin da ya kawo sabanin, shin baitul mali za a kai ko wannan mutumin za a bawa? To ba baitul mali, akwai saɓani? To ashe kenan kaga ma'anar dan tsin mutum ya tsinci mutum ya rene shi, ba a san kowa nasa ba, shi zai gaje shi. Dama sabanin baitul mali ne fi dacewa ko shi? To shi fi dacewa saboda ma hadisin manzon Allah. Haka nan ma mutumin da ya musulunta a hannun wani ba ya mutu, ba shi da magada, ba shi da yan uwa ko ɗaya, to waye je gaje shi? To wani je gaje shi a nan ko sai a ce waye ya musuntar da shi, wane ne, sai a bashi. A'a, wanda ya musunta shi ma ya mutu, to ina ƴaƴan wanda suka musuntar da shi? Sai a ba su. Ya fi tana ba baitul mali nan. To alhamdulillah. Amin. Na'am.
Wanda ya mutu ya bar su ma'abota farali da su zaune alhali.
Eh. Eh.
Bayan an raba dukiyar ta yi raguwa.
Eh.
Wanne ne aula, arraddu za a yi?
Arraddu za a yi. Tambaya yake yi, mutum ne ya rasu sai ya bar masu gadonsa, amma masu gado da farali ne, dukiya ta ragowa, amma akwai zawul arhami. Ai masu gado da farali su za a mayarwa. Ai shi arraddu shine abin gabatarwa akan zawul arhami. Saboda mai ai shi mai raddu ina da nassi an ce ya gado, shi ko shi ba shi nassi an ce ya gado. To wanda yake da nassi za a yi gado, shi za a yi wa mai, shi za a yi wa arraddu. Saboda ka arraddu shi mutum ne ya rasu, da ya rasu sai ya bar ‘yarsa da matarsa, ‘yarsa da matarsa ko da kuma wan babarsa da hal nasa, wan mahaifiyarsa. To ana kaga dukiya za a raba ta kaso takwas, sai a ba wa matan nan kaso ɗaya. Ita kuma wannan ya tana da kaso nawa? Kaso huɗu ko shine rabi. Sauran kaso nawa? Uku. To wannan kaso uku ko sai a mayo da wannan yar, sai a mayo da wannan yar. Shi wannan in ya ce kai ni fa ni ne wan wannan fa ya mutu fa ni ne fa wan babarsa, sai a ce kware kuwa, Allah saka da Allah ya bazumunci, amma baka da gado. Wannan yar za a mayawa. Raddi shine akan me zawal arham. Amma da a ce mutum da ya mutu ya bar matarsa da wan matarsa da Wan mahaifiyarsa. To matan nan za a bata 1/4, tana haka babu da ko? To ragowar ukun nan sai a bawa kawu, sai a bawa wan mahaifiya ɗin nan ko kanin mahaifiya. Kaga ya ci mai zawul arham. To zawul arham shine abin gabatarwa akan ayyuwan mata ko miji arran, amma dangantaka na nasaba raddi shi yafi gabatarwa. An gane ko? Allah gane da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana duban rahama. Mutanen Najeriya Allah ka ba mu.
Akwai wani bawan Allah zai tafi Misira kan aikan kafa.
Wani bawan Allah zai tafi Egypt saboda neman lafiya ta kafa. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah kare mu. Wani bawan Allah shi ma ya kawo Qur'ani, ya neman ya kawo Qur'ani makaranta, Allah ya saka masa alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya biya bukatunsa. A ƴan uwa da yawa da ake fama yanzu da kuncin rayuwa, mutane da yawa kaji mutum ya ce ya tashi tun safe bai karya ba, har rana bai samu abin da zai ci ba saboda rashin abin yi. To irin wannan na tashin hankali, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana duban rahama, Allah ya yi mana wannan musiba, Allah ka taimaki bayinka, Allah ka taimaki bayinka, Allah ka ɗauke mana tufafi na yunwa, Allah ka ɗauke mana tufafi na tsoro, Allah ka amintar da mu don girman zatinka, Allah ka tallafa wa bayinka, Allah ka yaye mana. Na
Bashir Namiji. Bashir Namiji. Mai turare shi ya rasu.
Akwai Bashari na mai turare, Allah ya masa rasuwa a Egypt wajen neman lafiya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sanya kabarin ta marar min riyajil janna, Allah kula da bayan. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abin ki Allah kare mu. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.